Haske ya billo ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken Goron Safiya. Sunana Hafsat Musa Tanimu, kuma ni zan kasance da ku a cikin wannan shiri a halin yanzu.
Da kai za mu kwaikwaya, za mu kwaikwaya.
Da aure za mu kwaikwaya, 'yan mata, ki juyo kar ki sani in yo kuka.
Da aure za mu kwaikwaya, dangata, ka juyo kar ka sani in yi kuka.
Da aure za mu kwaikwaya, 'yan mata, garin so za na je da ke. Ki sanya wa zuciyarki soyayya ta, zakin san ki ya wuce rake.
To, barkanmu da dawowa, da fatan mun girgiza kuma mun nishaɗantu. Sai kuma labari daga bakin wakilinmu Musbahu Abubakar. SP Gambo Isa shine mai magana da yawun 'yan sanda a jihar. Labari daga wakilinmu Musbahu Abubakar.
Rundunar 'yan sanda da ke jihar Katsina ta yi nasarar cafke wasu 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane domin kuɗin fansa. SP Gambo Isa shine mai magana da yawun 'yan sanda a rundunar 'yan sanda da ke jihar Katsina.
Kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah sunan shi Sirajo Madawaki, kuma mai unguwa ne a wani ƙauye da ake ce masa Gobirawa a ƙaramar hukumar Faskari. Abin da ya faru shine ranar 19 da wancan wata da ya mutu na Oktoba na shekara ta 2022, akwai wani talakansa, wani wanda ake cewa Yahaya Ɗanbai, ɗan shekara 35, wanda yana gona yana aiki yana noma, wani ɗan fashin daji, ɗan ta'adda, ya kai mishi hari a cikin gona. Kuma abin da ya faru shine Allah ya ba shi nasara, ya fi ƙarfin wannan ɗan ta'adda, ya ɗauke shi ya buga shi da ƙasa, ya ƙwace wannan bindiga. A taƙaice suka yi kokowa har ya samu ya kashe wannan ɗan ta'adda. Kuma kamar yadda kullum muke faɗa cewa idan an ga abu, a je wurin masu unguwanni, a je wurin 'yan sanda, a je wurin alƙalai a kai rahoto. Ƙauyensu babu 'yan sanda, amma ya san yana da gwamnati. Gwamnatinsa shine mai unguwa. Ya ɗauki bindiga ya tafi da ita gidan mai unguwa Malam Sirajo, gashi a nan. Ya mishi bindiga ya ce to ga abin da ya faru, ɓarawo ya kai masa hari a cikin gona kuma Allah ya ba shi nasara, amma ya samo wannan bindiga. Malam Sirajo maimakon ya ɗauki wannan bindiga ya nemi 'yan sanda ko sojoji da suke a wannan area ya ba su wannan, ko ya buga waya ma, sai ya ɗauki waya sai ya kirawo 'yan ta'adda. Ya kirawo wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Hamisu. Hamisu ya zo, akwai wanda ya fara kira da farko, wanda ya zo ya ga gawar wannan ɓarawo ya ce ba nashi ba ne, amma bara ya kirawo wani wata daba. Aka kirawo Hamisu, Hamisu ya zo ya gani, kuma suka zo a kan babur, inda dama shi ya kulle wannan manomi a gidan shi. Ka zo ya danƙa musu wannan manomi, suka fita da shi bayan gari suka harbe shi, suka karɓi bindigarsu. Daga nan suka kewaye gari suka ce to, tunda wannan ɗan gari ne ya kashe musu ɗan uwa, mutanen garin nan sai sun biya kuɗin fansa naira miliyan 10, in ba haka ba za su zo su kashe kowa a cikin garin. Ka samu rahoto, muka yi ta ƙoƙari a nemo Malam Sirajo. Malam Sirajo ya gudu, ba a kama shi ba. Muka baza komanmu kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu gashi ya zo hannu. Malam Sirajo, ka matso kusa ka yi bayani, ya sunanka?
Sirajo Madawaki.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 40.
To, a ina kake da zama?
A ƙauyen Gobira.
Me matsayinka?
Mai unguwa.
Me ya faru akan maganar Ɗanbai?
Ranka ya daɗe, abun da ka faruwa shi dai wannan talakan nau daji ya je gina sayu saboda sana'a shi kenan, domin Allah ba gona abun ya faru ba. Da ya je gina sayu sai suka haɗu da wannan ɗan hilanin. To da suka haɗu, ya zo zai yi kidnapping ɗin shi, ya yi mai atar da bindiga. Allah ya taimaka ya yi ƙoƙarin ƙwace bindigan nan a hannunsa. Ya ƙwace sai ya kashe shi, ya wuce ki da bindiga. Akwai wani yaro wanda a bakin bandir ɗin dajin, akwai wani yaro ɗan garinmu wanda shi yana aiki kusa ga wurin gonarsu, da an tsallako ƙorama sai a shigo karkara, saboda muna da bandir ga daji. Sai ya ce mai, "Yahaya, ina ka hito da bindigar nan?" Ya ce, "Wallahi Allah ya taimake ni, wani ɗan hilani ne mun kai rigima da shi, amma Allah ya sa na buge shi." Sai ya ce, "To yanzu shawara, tun da daga ni sai kai sai Allah, idan ka san ka kashe shi ka gaya mu, mu je mu ɓoye bindigar nan. Allah shi an jima muna iya tunkara mai unguwa mai bayani, saboda ka ga dai yanzu ba ta hito nan tunda ana tare da mutanen nan ko da yaushe cikin gari."
Shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 10 na safe, wasu bayin Allah, Husaina Rabe da Basira Umar da Khalid Ibrahim da Zainab Ibrahim, dukansu magidanta ne masu 'ya'ya waɗanda suke a makaranta wacce yake ta Shargalle a ƙaramar hukumar Dutse, sun kai ƙara a police station na Dutse cewa wannan bawan Allah wanda kuke gani, Umar Isa, ɗan shekara 25, malamin makaranta wanda yake zaune a garin ƙaramar hukumar Mashi, a lokuta daban-daban ya yaudari 'ya'yayensu waɗanda suke ɗaliban shi ne, 'yan makaranta da yake koya musu, su wajen guda biyar, inda kuma lokacin da muke gudanar da bincike aka fahimci cewa lallai ya ɗauki waɗannan ɗalibai kuma inda ya yi lalata da su ta hanyar sa hannun shi, sa musu ɗan yatsa a gabansu. Gashi a nan kuma ba musu yake ba. Ya sunanka?
Sunana Umar Isa.
Shekara ka nawa?
25.
Ina kake da zama?
Garin Mashi.
A ina kake aiki?
Eh, ba na aikin gwamnati.
Eh, ba kana koyarwa ba?
Yauwa, sai dai koyarwa a wannan makaranta ta Shargalle.
To. An ɗauke ka as abin nan part time ko me?
An ɗauke ni ne full time daga ƙarfe 8 na safe zuwa 12 da rabi.
Su wa suka ɗauke ka?
Wasu mutum biyu ne, Uncle Wale da Aunty Vivian.
Ka ringa koyarwa private school ce?
Eh, private school ne.
Yawwa. To me ya faru? An ce ka ɗaɗɗebi 'ya'yansu ka sa musu ɗan yatsa a gaba.
Eh.
Ya kake yi?
To, kamar dai yadda aka ji, irin makarantar ciki da falo ne wanda ba su fi girman ɗaki ba, ciki da falo haka. To a falon nan ne ajin da muke zama da yaran baki ɗayansu. To daga cikin ƙurya babu kowa. Shi ne nake kiransu wannan yaran guda biyar. Nake yin amfani da wannan daman har nake taɓa a jikinsu, nake taɓa gabansu.
Me kake musu?
To ina cire musu abaya ne, in cire musu wandonsu, in dinga taɓa gabansu.
To in ka taɓa me kake ji?
To ba na jin komi
'Yan ƙananan yara, me yasa kake musu? Wani boka ne ya baka sihiri ko kuma kana yi ne don jin daɗin kanka?
To babu boka ko malami ko wani wanda ya Ina yi ne don ra'ayin Eh, wannan A bani da aure.
Kana yi don jarraba ce? Kana da aure? To me yasa za ka yi irin wannan cin amana? Kai malamin makaranta wanda za ka koyar da tarbiyya, an baka amanar 'ya'ya, ka yi irin wannan cin amana. Me yasa za ka yi?
To kamar yadda ake ji, ni ban taɓa yin wannan ba, ba aikina ba ne ba, ƙaddara ce wadda Allah ya jarrabe ni da ita.
To shi kenan.
Iya su kenan, ranar da na fara kenan kuma Allah ya toni asiri.
To a wannan gaɓa muke so mu jan hankali musamman ga ma'aikatar ilimi. A kwanan nan wani abu da ya faru a jihar Kano, inda wani malamin makaranta irin wannan na private school ya kashe wata yarinya har lahira. Gashi kuma a nan yanzu mun samu wani shi kuma abin da yake yi kenan. Lallai ya kamata a ce ana gudanar da bincike da screening. Kai, ya kamata a ce har test na ƙwaƙwalwa A ringa ɗaukan mutanen da za a ɗauka su ɗauki koya wa 'ya'yanmu karatu a makaranta.
Zalika rundunar 'yan sandai ta sake nasarar cafke wata mata wadda ta jefa yaro kankane a cikin rijiya.
A ranar 9 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022, wani abin takaici, abin haushi, abin al'ajabi ya same mu lokacin da muka samu labarin a ɗauko gawar wani yaro ɗan shekara 4 a cikin rijiya. Abin da ya faru, wannan baiwa Allah da kuke gani, Maryam Habibu, 'yar shekara 18, tana zaune a ƙauyen Leko da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Amma ta yi aure a wani ƙauye da ake ce masa Illalawa, shi kuma a ƙaramar hukumar Kafur. Ita ce uwar gida, tana da abokiyar zamanta Abiya wacce suke zaune tare. Matsala ta same ta ita da mai gidansu, mijinta, wanda ya kai har aurenta ya mutu. Ta samu matsaloli kala-kala da abokiyar zamanta. Don yanzu zancen da nake muku, tana da wani case wanda ake yin shi a kotun Ɗanja, wanda ta sami ita wannan tsohuwar kishiyar tata, ta sare ta da magirbi da fatanya, wanda sai da aka yi mata wani ɗinki a goshinta. Sannan kamar yadda muke gudanar da bincike, ta taɓa saka wa ɗakin ita wannan abokiyar zaman nata wuta, inda ta banka masa wuta ta ƙona ɗakin. A karo na uku, bacin yanzu ba ta gidan, ta taso tun daga ƙaramar hukumar Ɗanja ta zo ƙauyensu inda ta gidan mijinta yake na da, ta yaudari mutanen gidan, ta ɗauki wannan yaro ɗan shekara 4, Jamilu Rabi'u, ɗan kishiyarta, ko kuma in ce ɗan tsohuwar kishiyarta, ɗan ɗan tsohon mijinta, ta ɗauke shi da zimmar cewa za ta aike shi ya siyo mata rake. Bacin 'yan gidan ba sa nan, ta zagaya da shi bayan gida inda wata rijiya take, ƙatuwar rijiya mai cike da ruwa, ta ɗauki wannan yaro ta jefa. Kuma lokacin da aka je za a ceto yaron nan, ya riga ya yi halinsa, rai ya yi halinsa, ya mutu. Ga ta an kama ta kuma ana tuhumarta da laifin kisan kai saboda tsananin kishi. Ya sunanki? Yo gaba. Ki buɗe baki sosai. Ya sunanki?
Maryam.
Maryam wa?
Habibu.
Maryam Habibu. Shekarar ki nawa?
Ni shekara ta 17.
18. Kina zaune a ina?
A Hayin Leko.
Na'am?
Hayin Leko.
Hayin Leko. A wace ƙaramar hukuma, Ɗanja?
Eh.
To me ya faru?
Wani yaro ne aka saka rijiya.
Na'am?
Wani yaro ne aka saka rijiya.
Aka?
Saka rijiya.
Wa ya saka shi?
Ni ce.
Kin san yaron ne?
Mm.
Me alaƙar ki da shi?
Ba komai.
A'a, ya kuke da shi?
Ɗan ɗan kishiya ta ce ta.
Ɗan ɗan kishiyarki. To me ya faru kika ɗauke shi kika jefa a cikin rijiya?
Ba komai.
Kin samu matsala da mai gidanki ne?
Mm.
Menene ya faru?
Saki na yayi.
Me ya jawo?
Gado ya sai mata.
Ita kishiyar taki?
Mm.
Ke bai sai miki ba. Sai daga nan aka yaya?
Sai na yi magana na ce ya bani kuɗi na tunda da kuɗi na ya siya. Sai ya ce in tafi ya saka.
To daga nan sai aka yaya? Sai an ce kin sawa gadon wuta.
Mm.
Eh?
Eh.
To bacin nan kuma fa?
Muka yi faɗa da ita, na sare ta da fatanya.
Kika sare ta da fatanya. An ce 'yan sanda sun kama ki. Haka ne?
Mm.
Ina aka kai ku?
Sabuwar ƙasa.
Kotu?
Mm.
Yanzu ana case a kotu?
Mm.
To kuma ya kuma ana case a kotu kika dawo kuma yanzu kika ɗau yaro kika jefa a rijiya? Ita 'ya'yanta nawa?
'Ya'yanta biyu.
Biyu. Kika ce da ɗaya ne?
Ai akwai mace ta rasu.
A to ɗanta dai ɗaya kenan. Eh, macen ta rasu. Sai shi wannan yaron Jamilu ko? Ɗan shekara 4. To ke 'ya'yanki nawa a gidan?
Ɗaya.
Ɗaya. Ya sunan naki?
Ali.
Ali. To.
Yanzu in ta ɗauki Ali ita ma ta jefa rijiya, ta yi daidai?
Kwanan shi ne ya ƙare.
Kwanan shi ne ya ƙare. So shi yanzu wannan Jamilu shi ma kwanansa ne ya ƙare. Ki an samu mana. Kwanansa ne ya ƙare, shi yasa kika jefa shi a rijiya. Ke aka turo kin zama mala'ikan mutuwa. To me yasa kika kashe shi?
Ƙaddara ce.
To Allah ya raba mu da muguwar ƙaddara mummuna.
SP Gambo Isa ya yi nuni da rundunar 'yan sandai za ta faɗaɗa bincike, bayan ta kammala bincike za ta hannanta su a gaban kuliya. Daga hedikwatar 'yan sanda a garin Katsina, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.
To barkanmu da dawowa, da fatan mun kalli kuma mun saurari wannan labari namu mai ban ta'ajibi daga jihar Katsina. Da fatan mata za mu kiyaye kuma mu san abin da Allah ya ce a dangane da ɓangaren abin da ya shafi kishi. Iyaye kuma za mu sa idanu akan cige da ficen 'ya'yanmu. Ubangiji Allah ya taya mu riko. To daga nan kuma za mu je ga ɓangaren mu na nishaɗi, inda za mu kawo muku faifayen mu na gaba domin nishaɗantar da ku alabashi. In muka dawo sai mu ɗora.
Da kai za mu kwaikwaya, za mu kwaikwaya.
Da aure za mu kwaikwaya 'yan mata, ki juyo kar ki sani in yo kuka.
Da aure za mu kwaikwaya ɗan gata, ka juyo kar ka sani in yi kuka.
Ɓangaren nishaɗi, da fatan mun jijjiga kuma mun ji daɗin wannan faifai.
Assalamu alaikum, sunana Alaramma Umar Alamin Modibbo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
To, laifin daɗi aka ce ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai taken Goron Safiya. Sai wani makon idan mai kowa mai komai ya kawo mu. A madadina da sauran abubuwan abokan aiki na, sai Khalid da yake kan na'ura, nake ce muku bisalam.
Haske ya billo, ana da wasu bakwai ƙauye.
To, sai ɓangaren mu na nishaɗi, yadda za mu sako muku faifayen waƙan Yusuf ɗan matashin mawaƙi.